إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'ad, kamar da muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Da ikon Allah yau za mu tashi akan tafsiri na 7 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1439. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya amsa mana addu'o'in da muke a wannan wata, ya kuma karɓi kyawawan ayyukanmu, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu gaba ɗaya. Da ikon Allah jiya mun tsaya akan daidai aya ta 128, yau za a tashi akan ta 129. Babu laifi kamar yadda aka saba a duba tambayoyin da suka sauka gabanin karatu, sai dai ina ga kamar lokacin tambayoyin ya dace a ƙara rage shi ko yana shiga cikin haƙƙin karatu da yawa. Eh, su ɗin ma suna da maslaha su ko Allah shiga bata ba da har ma shi ma ya shiga cikin masu jawai tambayoyin ma karatu ne, amma ni dalili na na san karatun ne kuma suna da muhimmanci, sai dai tafsiri ya tara ba amsa tambaya ba. Za a yi ƙoƙarin ragewa ne insha Allah idan ya yi, in kuma ƙarin ma ya zan tsawaita sai ya riƙa jan riga ta ta ƙasa. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina son ka don Allah." To Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka. Allah ta'ala ya ba mu ikon son juna don neman yardarsa. Ya ce, "Malam, bara ka yi bayani akan falalan salatu duha da lokacin sa, lokacinta da ya ita sallah mace ce da lokacinta. Tambaya ta ita ce, shin malam, salatu duha tana da adadin rakawoyi ne ko kuma ba ta da shi? Allah ya ƙara wa malam imani mai amfani tare da ilimi, amin." Na farko haka ne, Ramadan da ta gabata mun yi magana mai tsawo akan abin da ya shafi salatu duha da muhimmancinta a sunna, cewa sallah ce muhimmiya wanda dukkan musulmi yakan wayi gari ana buƙatar ya ayyuka na alkhairi akalla guda 360 adadin gabbai da ke jikinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa muna da gaba 360. Amma a cikin hadisi na Muslim, hadisi na 720, sai ce wa yujzi'u min zalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha. Idan mutum zai yi sallar rak'atai duha guda biyun nan, suna wadatar masa akan ayyukan alkhairi 360 da ake buƙata yayi, ko sadaka 360. Da wannan hadisi malamai suka ɗauki cewa salatul duha mafi kankantanta shine raka'a biyu, dan ya ce wa yujzi'u min zalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Ga kuma hadisin a cikin wasiyar da manzon Allah ya ce kan na kuskura na bari.
Banda Ramadana, kada mutum ya azumi ƙasa da guda uku na nafila, ko 13, 14, 15 na irgen musulunci, ko kuma ya ɗauki Litinin, Alhamis, yadda ya sauwaka. Sai kuma na uku shine sallan wutiri. Duk yadda aka kai, a yi ƙoƙari a duk a dare a yi sallan wutiri gabanin a kwanta, ko kuma in an farka gabanin asuba a yi ƙoƙarin yi. Da wannan malamai suka fi cewa raka'atai duha mafi kankanta sallan walha raka'a biyu ne, don hadisin bai taba kawo ƙasa da haka ba, kuma ba a san wata sallah raka'a ɗaya ba sai wacce? Sai wutiri. So da haka babu wata sallar nafila banda wutiri da aka zo aka ce ayi guda ɗaya. Don haka suka ce to mafi kankantanta shine raka'a biyu. Amma mafiya yawan tafa a nan malamai sun kara wa juna ilimi. Me dalili? Don ba a samu nassin da ya takaita ta ba, kuma an samu manzon Allah sallam ya yi sallar fiska fiska. Wani lokaci yakan yi raka'a guda biyu ya sallame, wani lokaci yakan yi raka'a guda huɗu, ya yi biyu ya sallama, ya yi biyu, ya zama dai gaba ɗayan ta raka'a huɗu ne. Wani lokaci yakan yi takwas, ya yi biyu ya yi sallama, ya yi biyu ya sallama, ya yi biyu ya sallama, ya yi biyu ya sallama, kamar yadda ya a ranar Fathu Makka. Hadisi ya tabbata cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi cewa ya sallaci raka'a takwas a ranar Fathu Makka. Amma sai da wasu malamai suka ɗauka, to tun da ya yi mafi raka'a takwas shine mafi yawan abin da nasu ya inganta, sai mutum ya tsaya a kai. Da haka akwai wanda suke da fahimtar dukkan yawanta kada a wuce raka'a takwas. Mafhum? Tayyib. Amma kuma akwai malaman da ke iya ga za a iya wuce raka'a takwas, saboda yayi takwas ɗin ne amma yayi fiska fuska, kamar Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 11 shafi na 389 ke cewa babu iyaka, in mutum yayi biyu ya sallama, biyu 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 har ya kai 10 ko 12 ko sama da haka bai yi laifi ba, don ba a haddada iyakarta ba. Haka Ibn Usaymin rahmatullahi alaihi cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni nasa, shi ma a nan yake cewa babu nassin da ya kawo iyakan maximum raka'o'i da za a yi. A juz'i na 4 shafi na 85 ke cewa la hadda laha aw la hadda li aktsariha, la hadda li aktsariha, wato babu limit na maximum raka'o'i da ake a salatul duha. Ala ayi halin, abin da ya tabbata a sunna mafi kankanta biyu, mafiya yawa abin da ya zo a hadisi manzon Allah ya shine raka'a takwas. Idan buƙata ta kama mutum yayi 10 ko 12, amma duka biyu sai an yi sallama. A nan malaman suna ga ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya gafarta wa mahaifan malam, amin. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya kuma ƙara wa malam lafiya da tarin ilimi mai albarka. Wannan ma na gode, amin. Wannan bai so ne da yawa ba kuwa. Bayan haka ya ce ni dai ina ƙaunar malam da alaramma, Allah ya sa na zama kamar su. To babbar magana, ka zama dai kamar arama, ni ga dan almajiri ne. In ka zama kamar arama yayi, ai mu kan ai arama. To Allah ya sa ya zama kamar ka. Allah ya a'a wa ne ke ni kuma gardi wa ke tawa. Sai ya kara da cewa inni uhibbukuma fillahi, ina son ku don Allah. Ya kira suna na, ya kira sunan arama. Babbar magana, ina ji wannan ya san mu sosai da ya rubuta sunan duka daidai. To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtana fihi. Allah da ka so mu dan shi muna roƙon ya soka. Son musulmi ibada ne. Allah ya ba mu ikon yin soyayya don neman yardarsa da kuma kiyayya don neman yardarsa. Wanda ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam da alaramma kariya da imani, amin. Wannan ma ya sake saka ya kyauta. Ya ce malam, an haifa min yaro ranar Talata, to yaushe ne ne ranar suna ɗin? An haife shi ran Talata. Matsala ce shi lafiya, malamai sun ƙara wa juna ilimi a kai shi, amma abin da duka suka kai suka kawo ƙarƙashin hadisi ne guda ɗaya na Imamu Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 2455, da manzon Allah tsira da aminci tabbata ga ke cewa kullu gulamin rahinatin bi aqiqatihi tuzba anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Ƙarshen hadisi manzon Allah ya ce dukkan yaro da aka haifa, sai ya ce tuzbahu yau anhu, ana yanka masa yawmu sabi'ihi, ranar 7 ga wata, ran bakwai dinsa. Sannan an masa yanka ran bakwai dinsa, sai kuma a yi mai sai a aske gashin kansa, sai a raɗa masa suna. A wannan hadisi ne malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi akan menene abin da ya fi dacewa. Idan muka duba cikin Al-Mughni na Ibn Qudama rahmatullahi alaihi, juz'i na 9 shafin 364.
Ya kawo maganganun malamai, ya ce wa sunna an yuzbaha yawm sabi'i. Abin da ya tabbata a sunna shine a yi wa mutum yanka ranar bakwai ɗinsa. Mun fahimci ranar bakwai? Misali shine in an haife shi ran Talata, bakwai ɗinsa shine a yankan ranar Litinin. Shine bakwai ɗinsa, ba ranar Talata ba. Yanzu misali, zan muku tambaya mai sauƙi. Ya ce dalilin da za a yanka, idan an haife shi Laraba sai a yanka yaushe? Talata, a sa suna Talata, a yi aski Talata. In an haife shi ranar Juma'a sai a yi me? Sai a yi, in an haife shi ranar Juma'a sai a yi Alhamis. To wannan shine yawmu sabi'i. Jumhur na malamai akan wannan suka tafi, mafiya yawan malaman musulunci. Wannan shine ka'idar ranar suna da yanka da aski. In an sa suna ran farko babu laifi, da manzon Allah ya raɗa wa ɗansa suna Ibrahim ranar. Mu duba cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud. Amma ka'ida in kana maganan bakwai ne, to ba ran da aka haife shi ba ne, ran da aka haife shi kace in ta zago ya zama takwas ne. Yanzu misali mai sauƙi da na tambaye ku, ran yaushe muka tashi da azumi? Ranar Alhamis. Sannan yau ranar yaushe ne ne? Laraba ne. To yau kuma azumi na nawa ne a bakin mu? Na bakwai. Amma kuma Alhamis ba ta zo ba. Ai Alhamis ba ta zo ba. Yau muna Laraba kuma bakwai muke yi. To suka ce haka ake irgen. Ai mun tashi da azumi Alhamis, don haka in gobe Alhamis sai azumin mu takwas ne, ba bakwai ba ne. To daga tun da an ce bakwai ɗinsa, suka ce za a ƙirga da ran da aka haife shi. An haife shi Alhamis, sai mu ce to 1 ga wata Alhamis, sai 2 yaushe? Juma'a, Asabar, ku riƙa irgawa, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Ta yi kuka kama kan kuma ne ya sa na ce ku ƙirga. To kaga ai shine yau musabi. Idan in ka ce sai ranar ta zago, to ya zama takwas ne a musulunci. Dan yanzu gobe in aka ce Alhamis, gobe mun yi sati muna azumi, to azumi takwas ne. Tunda kuma an ce bakwai ɗinsa, to me yasa ka kai subtracting, ka ɗauke ma ranar farkon? Ai ran Alhamis ma yana cikin kwanakinsa a duniya. Ya shaida Alhamis, ya shaida Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, to shine bakwai ɗinsa. Amma in ka ce sai ranar Alhamis ta zago, to takwas ɗinsa ne wannan, ba bakwai ɗinsa ba. In muka duba, malamai da dama akan wannan fatawa suka tafi, kamar cikin Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya juz'i na 30 sun ce wannan shine dare. Haka Ibnu Usaymin rahimahullah cikin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni yayi bayani mai tsawo, har ma ya ba da misalai, ce wanda aka haifa Laraba a yi suna Talata, wanda aka haifa Alhamis a yi suna Laraba, wanda aka haifi Juma'a a yi suna Alhamis. Wannan shine kirgen da ake a musulunci, kuma ita ce fatawa da Sheikh bin Baz rahimahullah ya bayar. Haka ita ce fatawa ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. A cikin Al-Mawsu'a al-Fiqhiyya suka ce zahaba jumhurul fuqaha, kashi 90 da yan kai cikin ɗarin fuqaha sun tafi akan wannan fahimtar ne. Mafiya yawa shine abin da suke kai. Matsala ce dai ba ta tada jijiyar wuya ba, kada wannan ya sa a je a shiga kuma rikici. Addini baya son haka, abu ne na fahimta. Amma tsakani da Allah mu haka muke a gidajenmu. In aka haihu ran Talata muna yin suna Litinin, in aka haihu Alhamis muna suna mai Laraba, tun da shi gidan namu ne, iyalanmu ne, kaga ai mu ba za mu yi rikici ba. Ban san ko aran ma haka yake ba. Aran ma ya ce shi ma haka yake a gidansa. So gaskiya haka sunnar ta karantar, amma dai yawanci ba haka muka samu a al'adance ake yi ba. Kuma shi addini ana yin sa da hujja ne. Idan akwai hujja to sai a yi abin da hujja ta ce, ba abin da muka ga ana yi ba, saboda abin da muka ga ana yi yana zama dalili ne idan ya dace da Qur'ani da sunna, idan ya saba to ana barinsa. Wannan shi yasa ni ma ina tsammanin an mun suna ne ran da aka haifen ta zago, mai yiwa takwas ɗin ne, saboda haka daga iyaye na, Allah ya ji kansu ya gafarta mu, suke yi, kuma shine fahimtar addini a wancan lokacin. Amma mu kuma yanzu hujja ta iso wajen mu. Wannan yasa kannina na ƙarshe na san mahaifina ya canja yadda mu muke yi, haka daga an yi a gidanmu, saboda da hujja ake. Amma ni ba da zaton na samu wannan. So da haka mu kuma yanzu abin da muke wa ƴaƴanmu shine ranar bakwai din, saboda haka addini ya kuma aran ma ya ce shi ma haka yake yi. To kaga ni ma na samu dacewa da aran ma kenan. Ni ma na dace da haka. To Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa da sunna. Za mu tashi da ikon Allah daidai kan aya ta 129, inda jiya muka yi kwanan jeji kenan ko, insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Rabbana, ya mahalicinmu, wa ba'ath fihim rasulan, ka tada manzo a cikinsu, minhum, daga gare su, yatlu alaihim, yana karantawa a kansu, ayatika, ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, yana ilmantar da su littafi, wal hikmata, da kuma hikima, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga dukkan shirka ko bid'a ko sabon Allah ko cutar zuciya. Innaka, lalle kai, anta, kai, al-azizu, mabuwayi ne, al-hakimu, ma'abocin hukunci da hikima a cikinsa. Wannan aya na da alaka da ayoyin baya da muka ɗauko, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wannan ayoyin da muka yi bayani jiya suna da alaka da ta yau. Ci gaba da addu'ar da babanmu Ibrahim alaihi salam yake yi da kuma Ismail alaihi salam shine rabbana, ya mahalicinmu. A babin ladabi, idan za ka yi addu'a, iya da kyau ka riƙa ambaton sunan Allah. Kaga duka addu'a suna ta rabbana, rabbana wa ba'ath fihim rasulan, rabbana waj'alna muslimaini laka. Idan za ka yi addu'a, ka duba sunayen Allah da suka dace da wannan addu'a da kake. Shi yasa daman roƙon Allah da sunayensa al-asma'u al-husna, sunayensa mafi kyawu, yana daga cikin sabubba da ke sa Allah ya karɓi addu'ar mutum. In za ka yi addu'a, idan kana neman Allah ta'ala ya tausaya ne ya yafe maka, sai ka riƙe sunayensa kamar na at-tawwabu, na ar-rahmanu, na ar-rahim. Ka duba sunayen da ke da alaka da abin da kake roƙo. Idan kana neman Allah ta'ala ya baka arzikin aihuwa ko arzikin lafiya ko rufin asiri na rayuwa, sai ka yi da sunansa ar-razzaq ko ar-raziq, duka ya tabbata a shari'a, sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah na da sunaye guda biyu wanda suke da tasiri wajen addu'a, musamman cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ne me? Alhayyu da Alqayyum. Alhayyu, Alqayyum, waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wataala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce amin ya hayyu ya qayyum, ko ka roƙi Allah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Sun zo akalla a wurare guda uku a Qur'ani. Arama ina gaba da yake musu, akwai ɗaya a Bakara ko akwai ɗaya Ali Imran, akwai na uku a Taha. Haka ne, arama kawo su dai mu ji su.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
To sai ka ɗauko na biyu.
الله لا ألف، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Na farko cikin suratu Ayatul Kursi a Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Kaga Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ga al-hayyu ga al-qayyum. Na biyu sun zo a cikin aya ta biyu a cikin Ali Imran, Allahu La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitab. Anan ne arama zai shiga sai ya ga kaman ba a wajen ba wajen kwana ba ne, sai ya dawo da baya sai ya ɗauko kwanan sosai. Shi ne daɗin sanin Qur'ani. Kamar direba ne zai shiga kwana sai ga kai wurin nan bai yi ba, bari ya je kawai ya yi U-turn. To shi ne sai je gaba ɗaya shigo mana. Sai na uku cikin Suratu Taha da Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Waɗannan wurare uku Allah ya kira waɗannan sunaye al-hayyu al-qayyum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sirrin abun, ya ba mu lakanin. Annabi ya ce idan za ka roƙi Allah to ka kira al-hayyu al-qayyum, ka maimaita su addu'a, za ka ga aiki da gabawa insha Allah ta'ala. So za ka riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum. In za ka roƙa kai da ma ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ka riƙa yi ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantar Qur'ani. To Annabi Ibrahim shi yana aiki da rabbana, shi ma iya daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala, wanda abin da ya faru a shari'arsa mai yiwa ne ya zama a wancan lokacin malamai suka ce rabbana din shi ya fi tasiri. Amma mu a cikin zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai al-hayyu al-qayyum. Wa ba'ath fihim rasulan, sai suka roki Allah, Annabi Ibrahim da Ismail suka ce ya Allah, shine wa ba'ath. Wa ba'ath kaga a nan kaman umurni ne, amma bisa ga darasin jiya tunda na kasa ne roki na sama ya zama me? Ya zama addu'a, ya zama roƙo ne, tunda min al-adna ne ila al-a'la. To sai mu ce ba za mu ce umarni ba, sai mu ce sai suka yi addu'a rabbana wa ba'ath. Wa ba'ath daga ba'atha ne, ba'atha kuma kaman arsala ne, ka aika. Wa ba'ath fihim bi ma'ana ursil fihim rasulan, ka aika da manzo a cikin su, shine aikawa. Kamar hadisin Bukhari da Muslim, lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, kaga sai ce ba'atha ai arsala Mu'adhan ne ila al-Yaman. To ya Allah ka aika a cikin su rasulan, wani manzo. Sai Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka daga hannu suna rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Sai suna ta addu'a sau biyu, ka tayar a cikin su rasulan, wani manzo, sai zo bin nakira, minhum, daga cikin su. Su wanne kenan? Daga cikin zuriyarsu, daga cikin ahalu Makka wanda suka gina ɗakin Ka'aba, don an yi magana wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, min ahli Makka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma minhum, daga cikinsu, shi ne na shafan daga cikin shi Ibrahim da wa Ismail, ai su ma mutanen Makka ne a wannan lokacin, sun zo mutanen Makka. Sai suka roƙi Allah ya tayar da wani manzo ya tulo alaihim ayatika, da zai karanta musu ayoyinka. A wannan wuri wa Allah ya tayar musu? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma addu'a suka kare. Kaga Ibrahim da Ismail sun yi addu'a wa zuriyarsu, wa min dhurriyyatina, kuma sun ce rabbana wa ba'ath fihim. Wannan addu'a ce Allah ya amsa, ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga albarkar addu'ar magabata shine ba a wasa da ita. Yanzu sai ka ga albarkar da ka samu, watakila wani kakanka ne na shida ya yi addu'a, yana tafiya aikin hajji da kafa a wajen watakila Chadi ko Sudan, ya roƙi Allah ta'ala, Allah ya sa a samu wani salihi, Allah ya samar da kai. Albarkar addu'a ce. Wata zuriya sai ka ga wasu gaba ɗaya yadda ka san ni'imar da Allah ya musu, ko su da kansu aka ce su zauna su faɗi abin da suke buƙata za su rage. Amma sai ka ga Allah ya musu komai. Sai ka ga magabatan su ga ce to wannan watakila sirrin addu'ar wani magabacin su ne. Sai ka ga zuriyar komai Allah ya ba su, akwai masana addini, akwai masu attajirai a cikinsu, akwai sarakuna a cikinsu, akwai salihan bai. Sai ka ga duk wata ni'ima da ake nema wannan gida za ka gani. Duk garin da ka je akwai masu irin wannan siffa da in ka shiga Kaduna ka gani, in ka je Kano za ka samu, idan ka je Sokoto, in ka je Zamfara, ka je Gombe, ka je Bauchi, sai ga wata zuriya ta zama zaɓaɓɓiya ce. Duk wannan sirrin addu'a ne. Kaga addu'ar Ibrahim da Ismail alaihi salam, an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba yadda albarka zuriyarsa ta yi albarka, duba yadda aka samu ahlul baiti, duba yadda ƴaƴansa da jikokinsa suka kasance, duba yadda zuriyarsa suka kasance. Duka fa addu'a ne, wa ba'ath fihim rasulan. Sun yi addu'a shekaru dubbai, amma sai ga Allah ya amsa, ya tada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa a wani hadisi, riwaya na Imam Ahmad rahimahullah, sahabbai suka tambayi manzon Allah, ma kana amruka, ya al'amarin kai kasance ne kai komai naka Allah ya daidaita maka, ga kyan halitta, ga kaza Allah ya Ga ilimi Allah ya baka, ga annabta Allah ya baka, ga manzanci Allah ya baka, ga lafiya Allah ya baka, ga jarumta Allah ya baka, duk abin da mutum ke buƙata ya baka, aihuwa maza da mata. Suka ce ya al'amarin ka ya kasance ne? Sai ya ce da'awatu abi Ibrahim wa bushra Isa. A wannan gurin sai ya ce albarkar addu'ar babana Ibrahim ne da ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan, da kuma da ya ce wa min dhurriyyatina. Na biyu kuma ya ce da busharar Annabi Isa, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Sai ce wannan bushara da Annabi Isa yayi cewa ina zuwa, su ne Allah ta'ala ya amsa, ga addu'ar babana, ga busharar Isa alaihi salam, sai Allah ya turo ni. To kaga albarka ta addu'a, shi yasa kar mu riƙa takaita addu'a ga 'ya'ya ma kadai, mu riƙa yi har jikoki, har tattaba kunne, har tattaba gashi, ko ina ai a wuce kunne a tafi zuwa ga gashin kai. Shine kai ta addu'a, ita in Allah ya amsa sai ga duk zuriyarka ta yi albarka. Kuma idan kai kuskure ɗaya wata akan wata mummunar addu'a kai wasa, sai ya bi hatta ƴaƴanka da jikokinka su rasa albarka. Dauki misali mai sauƙi, Sa'id ibn Musayyib shine sayyidu tabi'in. Yace me ke faruwa? Magabacin su ne wajen manzon sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce me sunan ka? Sai ya ce me? Hazn. Shine kaman kaushin hali da ko bakin ciki ko abin da ya kama da wannan, duk ana iya fasara da shi. Sai annabi ya ce ai da sai ka canja. Sai ya ce haka yake so. Bai canja sunan ba. Ya ce dalilin wannan da bai canja sunan ba, manzon Allah ya ce canja, bai canja ba. Ya ce duk zuriyar yaya, jikoki, jikokin jikoki, sanda kowa ya kaushin hali, kowa ga su manyan malamai ne, shine sayyidu tabi'in, amma wannan kaushin halin sunan kakansu, babansu, kakan kakansu, haka ya ta bin zuriyar gaba ɗaya, kowa iya da kaushin hali. Kaga daga suna ne fa kaɗai faru, kawai aka ɗan ba da recommendation, ai da ka canza, ya ce a bar masa haka, amma wannan sai ya bi su. To shi sa ababe da dama da yau muke suna da tasiri akan zuriya, akan ba wai ƴaƴa ba, da jikoki da jikokin jikoki. Yanzu mai yawa wata addu'a muka yi a nan wurin, Allah ya karɓa, sai Allah ya kawo wani jikan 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 ka, sai zai zama babban mutum, ya zama limamin haramin Makka ko Madina. Kuma a nan ka zauna kai karatu, bayan ka wuce da shiga 170 maybe, sai Allah ya kawo shi. Albarkan wannan addu'a din ce. Shi yasa ya ce wa ba'ath fihim rasulan minhum, daga cikin su, kuma daga cikin su shine daga cikin mu, mu kuma da ahlu Makka da ya ɗauka. Wannan kuma yake nuna mana sunnar cewa dukkan mutumin da aka turo da sako, idan ɗan kabilar mutane ne ko ɗan garinsu ne ko wanda aka haifa a cikinsu ne, sun fi yarda da saƙon nasa. Shi yasa duk al'ummomin duniya idan Allah ya tura musu annabi wanda aka tura zuwa ga wani zababbiyar al'umma, ba zuwa ga duniya irin annabin mu ba, ana tura annabin da yaren mutanensa ne. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Saboda tasirin yare, idan da annabi ne za a tura wata kabila ita kadai, Fulani, sai a ce to ba Fulatani ne kuma Fulatanci yake, Hausawa ba Haushe ne, Hausa yake, Kanurai Kanuri ne kuma Kanuranci yake yi, Yarbawa Bayarabe ne kuma Yarbanci yake. To da yake annabawan baya kawai ga wata kabila ake tura, to ba a turo ba ko ɗan gari ake turowa, wanda ɗansu ne, jikansu ne, yaransu yake yi. Saboda al'umma idan ana so a raba ta da gargajiyanci, to fa Bahaushe ce da ɗan gari akan ci gari. Don suka ga ɗansu ne ya zo yana musu yare, to ai ya gama da su, yaren da suke shi yake yi. Shi yasa suka ce wa ba'ath fihim rasulan. Yasa ko sako zaka tura, to ka duba wane ne a cikin al'umma za a saurare shi. Aika za ka yi, wakili za ka tura, zai je kaza ne, zai je kaza ne. Matukar abun na da alaka da karɓan sako, tura musu wanda suke da alaka da shi, yana tasiri su saurare shi. Yau idan ka je wani ɓangaren Najeriya, kana tafiya a tawaga, sai ka je da mai jin yaren su, yana yin yaren sai su yarda da kai. Amma in a cikin tawagar ka ba mai yaren su, to duk abin da za ka yi suna ga kai wannan ba cutar mu za a yi ba kuwa, ai baki ne. Amma daga sun ji wani ɗan kabilar su yayi yaren, sai hankalin su ya kwanta. Shi yasa Allah ta'ala yake turo jagora a cikin mutane da yaren da suke yi. Yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka, su ne ayoyin Qur'ani. Bayan an ce ayoyi sai ce wa yu'allimuhumul kitaba kuma wal hikma. Kaga a nan ga ayatika, ga alkitaba, me bambancin su? Yana karanta musu ayoyinka kuma yana karanta musu alkitab, littafi.
Yana karanta ayoyi ga littafi. Fasara guda biyu masu ƙarfi. Na farko, malamai suka ce an yi aiki da ka'idar balaga ne, balaga ta Qur'ani ta Larabci, shine abin da ake kiran zikirul ammi ba'da al-khas ko zikirul khas ba'da al-am, wanda shine al-itinab. Kamar yadda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku na saukowa da ruhu, ruhu kuma mala'ika Jibril ne, shi ma mala'ika ne, amma sai aka ware shi da ambato a kansu saboda tasirin mai matsayinsu a nuna falala. Kai ka je ka gaisuwan sarakane da abokananka guda tara, sai aka ce da wa kaje? Sai ka ce na je ni da Malam Muhammadu da abokanai guda takwas, kuma shi ma abokinka ne, kana nuna cewa darajarsa ya fi na sauran abokanan. To a nan malamai suka ce wa yu'allimuhumul kitaba huwa yatlu alaihim ayatika, yana karanta ayoyin Qur'ani a kansu. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana ilmantar da su Qur'ani. Sai suka ce idan ba kai an ambaci karanta ayoyi saboda tasirin kira'ar Qur'ani wajen karantawa, shine annabi dare da rana zai karanta musu Qur'ani a sallar azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, za a saukar da aya ya karanta musu. Shine fassarar farko. Fassara na biyu na malamai suka ce yana ɗaukan cewa yatlu alaihim ayatika, yana karanta ayoyinka a kansu, shine yana fassara ayoyin. Shine daga aya ta sauka sai ce Allah ya saukar muku da aya kaza, ma'ananta kaza, shine yatlu alaihim ayatika. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafin Qur'ani, kuma shine ci gaba da karantar da Qur'ani da ake yau da kullum, ba a ranar da ya sauka ba. So haka kenan sai zama saukan farko shine wanda aka yi ishara zuwa gare shi a cikin yatlu alaihim ayatika cikin Suratul Nahl aya ta 44 da manzon Allah yake bayyana musu wa anzalna ilayka dhikra.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتذكرون.
To malamai suka ce wannan aya ta 44 a cikin Nahali ke fassara wannan yatlu alaihim ayatika, shine da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar da littafin gargaɗi Qur'ani gare ka, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, don kai mutane bayanin hakikanin abin da aka saukar zuwa gare su. To kaga litubayyana lin-nasi suka ce shine yatlu alaihim ayatika, yana bayyana musu hukuncin kowace aya, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana koya musu karatun Qur'ani din yau da gobe, shine alkitab, wal hikmata, kuma yana koya musu hikima. Me hikima? Tafsirin Ibn Abbas shine sunna. Yatlu alaihim ayatika, yana bayyana musu tafsirin Qur'ani, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu haddan Qur'ani da karatunsa, wal hikmata, kuma yana koya musu sunnoninsa. Wanda shine da Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya fassara. Za ka duk inda ka samu alkitab wal hikima, za ka ga alkitab ɗin Qur'ani ne, alhikima kuma sunna ne. A waɗannan sun zo a wurare kamar da dama a Qur'ani. Ba laifi a raba ba mu misalan ko guda uku. Akwai laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Sai cikin
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
A
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
La khaira fi kathir ya isa la khaira fi kathir min za mu ci gaban kuma. Waɗannan misalai ne guda uku inda Allah ya kira alkitab da alhikima, iya nufin kitab Qur'ani, hikima sunna. Na farko a rama da kuma cikin Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim min anfusihim, ko iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Na biyu je suratul Jumu'a ya ɗauko aya ta biyu, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Na uku ya koma cikin suratul Nisa aya ta 113, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Waɗannan misalai ne kadai inda alkitab yake nufin Qur'ani, wal hikma sunna. Don haka ga annabi manzon Allah ya koya musu abu ko ya koya mana bisa ga yadda isnadi ya zo gare mu, shine yatlu alaihim ayatika, tafsirin Qur'ani, wa yu'allimuhumul kitaba, koya musu yadda za a karanta Qur'ani din da yadda za a haddace shi, wal hikmata kuma yana koya musu tafsirin sa. Amma idan ba a kira alkitab ba aka kira ayoyi da hikima, to ayoyin ya ɗauki tafsirin Qur'ani da koyan karatunsa da haddansa. Kamar yadda ya ce a cikin suratul Ahzab, wa dhkur ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Kaga a nan bai ce alkitab ba. To haka min ayati llahi ya ɗauki dukkan abin da ke da alaka da Qur'ani, wal hikma kuma shine sunna. Da wannan malamai ke cewa daman babu dama mutum ya bauta Allah da Qur'ani kadai bai bi hadisai ba, don hadisan su suke taimakawa wajen fahimtar ma'anan Qur'ani din. Mafhum? Tayyib. Wa yuzakkihim kuma yake tsarkake su, ai wa yutahhirahum. Haka Ibnu Abbas da Imamu Muqatil da Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihim rahmatullah, in ka tara maganganun su, wa yuzakkihim shine yana tsarkake su daga shirka, yana tsarkake su daga bid'a, yana tsarkake su daga dukkan wani munanan ɗabi'u kamar zuki ta malle ko munafurci ko hasada ko kiyayya ko annamimanci. Haka manzon Allah ya zo ta karantar da sahabbai kyawawan ɗabi'u. Shi yasa a cikin hadisin Imam Ahmad rahimahullah ya cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Shine wa yuzakkihim, ya koya mana tauhidi, ya koya mana tsarkake Allah, ya koya mana kyawawan ɗabi'u a rayuwa. Shine wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Mafhum? Tayyib. Wa yuzakkihim innaka lalle kai, shine wa Allah kenan, innaka lalle kai, anta, wannan damirul fasl ne, la mahalla lahu min al-i'rab. Dan asali innaka al-azizul Hakim ne, amma sai suka ce innaka antal azizul Hakim. To haka damiri ne na fasl, ya raba innaka da al-azizu, amma kuma a irabi bai da muhalli. To haka innaka lalle kai, anta kai din, kamar taukidi ne na ma'anawi. Al-azizu mabuwayi, daga izza ya izzu, azza ya izzu, haka za ka ɗauki girin kalma ɗin. So da kan ce al-izzu ko al-azizu shine dhul qahar wal ghalaba, wanda yake iya tilastawa kuma yake rinjaye. Zaka kace Allah mabuwayi ne, kana nufin shi zai iya tilasta mutum yayi abin da baya so, saboda ba mutumin da yake so a rayuwarsa ya jinya, amma Allah zai ɗora mutum duk matsayinsa kuma sai ya yi jinya. Sannan na biyu kuma al-ghalaba, Allah yana rinjaye, ba mutumin da ya isa ya rinjaye Allah subhanahu wa ta'ala. Al-hakim kuma Allah mabuwayi mai hikima ne. Don haka al-hakim an yi ishtiqaqin sa ne daga asalin kalma ta ainihin al-hukm wal hikima, dukkanin su mazarin su ɗaya ne. Me yasa ake da alaka tsakanin hukunci da hikima? Saboda dukkan hukuncin Allah babu wanda babu hikima a cikin sa. Duk Hukuncin da Allah ta'ala ya yi, babu wanda bai da hikima, sai dai ko ni da kai ba mu ga hikimar ba, amma tabbas akwai. Don haka Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Na'am.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yarghabu an millati Ibrahima, babu wanda zai yi kyama daga tafarkin Ibrahim ko kuma zai yi kwadayin barin tafarkin Ibrahim, illa sai dai wanda man safiha nafsa, ya batar da kansa ko ya jahiltar da kansa ko ya wautar da kansa. Wa laqad istafainahu fid dunya, don mun zabi Annabi Ibrahim ne a duniya, wa innahu fil akhirati, a lahira kuma, lamina salihina, yana cikin salihai kuma cikin annabawa. Dalilin saukan wannan aya, bisa ga tafsirin sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, a wajen tafsirin Qur'ani Abdullahi ibn Abbas shine habarul umma. A wajen Bahaushe wannan ba zai fahimta ba, sai ka ce shi ƙarshe ne, wato a cikin sahabban ma shi ƙarshe ne, saboda akwai sahabban da Allah ya musu baiwa da Qur'ani, shi yana ciki, ko manzon Allah ne ya masa addu'a, Allahumma allimhu alkitaba wal hikma, Allah ka ilmantar da shi littafin ka. Wani wuri ya ce ilmantar da shi al-hikima, wani wuri ya ce ilmantar da shi littafi da hikima. Irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Salim Maula Abi Hudhaifa suna cikin manyan su, Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhum, su Ubay ibn Ka'ab radiyallahu. Waɗannan su ne asalin ƙarshe. In ka ji an ce ƙarshe, kamar mutanen Borno su ce maka gangaren ne a Qur'ani ko? To waɗancan tun a zamanin sahabbai su ne gangaren ɗin da in maganar Qur'ani wurin su ake zuwa. Shi yasa shi Ibn Abbas, irin tafsirin nan da muke yi, ya koya ɗalibansa irin su Mujahid ibn Jabr, su Ata ibn Abi Rabah, da irin ɗaliban Ibn Mas'ud da ke zuwa wurinsa, irin su Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alayhi rahmatullah. Yace Mujahid ya ce mun koyi tafsirin Qur'ani, kowace aya inda yana iya yiwa a je wajen da ta sauka sanda Ibn Abbas ya kai mu wurin, ya ce ga inda aka saukar da ayar. In gindin bishiya ne, sai mun je gindin bishiyar mun zauna, sai ce to wannan ayar a daidai ƙarƙashin bishiyar nan aka saukar da ita ga manzon Allah, a daidai lokacin ya sa kaya iri kaza da kaza, ya zauna akan wani dutse, a daidai wurin nan dutsen ne. Sai ce ku matso gaba, sai su matsa, sai ce da muka ƙetare kwarin nan a daidai nan ya zauna, sai ya gaya mana ayar da aka saukar a can din, kuma ya gaya mana tafsirin ta. Gefensa wane ke zaune, wane kuma na tsaye ta bayansa, ya sa kaya. Da haka aka yi tafsirin Qur'ani. Haka Mujahid bin Jabr suka tada suka koyi tafsirin Qur'ani, haka suke yawo daga wuri zuwa wuri suna ga ina aka saukar da ayar, ina yin halitta ya zauna, kuma da aka saukar a masu bayanin yayi a lokacin. Haka suka koyi tafsirin Qur'ani. Shi yasa mafiya yawa in kana bin manyan mashuran tafsirin Qur'ani, za ga ana cewa irin su ko tafsirin Qur'ani na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi, ko irin na Ibn Kathir, Ismail ibn Kathir, tafsirin Qur'an al-Karim, ko kuma irin Al-Jami na Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, ko kuma Ruhul Ma'ani irin na Imam al-Alusi rahimahullahu ta'ala, ko tafsirin Muhammad Rashid Rida, ko irin tafsirin Jamaluddin al-Qasimi na Mahasin at-Ta'wil, irin su Zadul Masir na Ibn al-Jawzi. Kana bin manya-manyan tafsiran Qur'ani, zaka ga maganganun waɗannan sahabbai da tabi'ai. In an kawo, sai kaga malamin ya ce to wannan yana ga shine magana daidai, saboda yana da wahala kaga kaulinsu da suka yi ittifaki ka ƙetare shi. Don haka Ibn Abbas ƙarƙashin ayan nan ya ce dalilin saukarta shine akwai sahabi Abdullahi ibn Salam, wanda asalinsa menene? Ba Yahude ne, sai musulunta. To sai zo yake da'awa ga Ibn akhihi, dan dan uwansa da abokinsa su shigo musulunci. Ɗayan sunansa Muhajir, ɗayan sunansa Salama. Sai shi Salama ya musulunta, amma Muhajir bai musulunta ba. To da haka Salama ya karɓi musulunci, Muhajir kuma sai ki karɓan musulunci. Dalilin wannan sai ya ce kai, me zai da musulunci? Sai Allah ya saukar da wannan aya, yana cewa shi wanda yake karɓa da cewa babu wanda zai yi kyaman tafarkin Annabi Ibrahim sai dai wanda ya bata, ya zama wawa kuma ya asaran kansa. Da haka dan uwansa Salama da ya karɓi musulunci, shi ba wawa ba ne, Kuma bai bata ba, kuma shi wayayye ne. Kai da kake musulunci, kake tafarkin Ibrahim, ba al'amari ya lalace. Ba a ce kake tafarkin addinin Annabi Muhammad ba, don ba sa son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda su Yahudu daga zuriyar Ishaq ne, Ishaq Yaqub, shi kuma Annabi Muhammad daga Isma'il ne. To waɗannan ɗabi'u suka gada na 'ya'yan baffano wanda bai da asali addini. To shi yasa ba a ce ku bi addinin Ibrahim ba, sai aka ce tafarkin kakanku Ibrahim, ba a ce Annabi Muhammad ba. Wato sai aka jingina zuwa ga kakansu don su gane saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine saƙon kakansu Ibrahim. So kaga hikimar nuna abu da me da wanda kake da alaka da shi, zaka ce ai tafarkin ai kakanku ne, ai ku tushen ku daga Isaac ne, Isaac daga Yakub ne, daga kaza. So haka shi Muhammad abu da yake karantarwa ai saƙon kakanku ne wanda Ibrahim ya zo da shi. To saboda ɗabi'ar ɗan adam, in ka jingina abu zuwa ga yarensa ko asalin gidansu, to yana ga girmansa. To shi ne ke jan hankalin wanda yake karɓar addini da cewa wa man yarghabu. Kalmar ragiba tana zuwa da ma'ana a sake, ma'ananta shine kwaɗayi. Amma a larabcin bayan ragiba aka ce an, an bayan ragiba, to ya zama kyama. Saboda ka ce ragiba ina kwaɗayi an daga barin abu, to kaga abin da na yi kwaɗayin barin sa na yi mai na yi kyamarsa kenan. Saboda ragiba an, ina kwaɗayin da bari ne ba na yi ba. Amma aka ce ragiba fihi, to ya zama shi kwaɗayi ne, ina kwaɗayi cikin kaza. To a nan sai aka ce ragiba an shine tarakahu, ragiba fihi ay talabahu. To tunda aka ce suna kwaɗayi an millat Ibrahima, kwaɗayin barin tafarkin Ibrahim, kaga kenan sun yi kyama, don kwaɗayin ba na bi ba ne, kwaɗayi na bari ne. So duk inda kalmar ragiba ta zo, in za ka fasara kawai sai ka duba me gabanta. Idan fi ne, to kwaɗayi ne. Idan an ne, to kyama ne da nisantan abu. Amin. Kaman qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Kaga sai ce araghibun anta an alihati, wato Annabi Ibrahim na kin gumaka kenan. Kaga a nan yayi kyaman gumaka. Amma da an ce araghibun fiya, shi yasa gaban malaman fiqh ke cewa in kana son aure sai ka ce inni fiki laragibun, haka ake faɗa. Duk wannan kaga duk lobanya ne, tun a Izziya su risala Askari ake koyan su. Sai ka ce inni fiki laragibun, wato kai kana da kwaɗayi a cikinta. Shi ne ba ka san cewa kai tsaye kana son wance, ko kuma ka ce kai duk wanda Allah ya ba wa irin ki ai yayi sa'a. Wai malaman da suna maka cewa su wanda ya san addini ba daƙiƙi ba ne, wato hatta kalmomin lobanya sun iya tun a da. Shi ne ba za ka wata ƙarfi ka ce kai wance kin yi ba. Shi yasa suka ce ko mace tana idda ne, kana so ka ba ka so ka ce kana son ta, don in ka faɗa akwai matsala, ba a nema a idda. Kuma in baka ɗan yi da dabara ka ɗan nuna request ɗinka ba, kuma sai wani ya riga ka. To sai ka ɗan yi wani jirwaye da kamar wanka haka, sai ka faɗa ka ce kai ai wallahi wanda ya sake ki dai ina ga gaskiya ya samu ɗamsul basirati. To kana faɗan wannan kace ya samu ɗamsul basirati, ai ka san me kake, ba sai na tono ba. So zaka ba mai kyama an millat Ibrahim, ai shine an dini Ibrahim, tafarkin Ibrahim, illa man safiha nafsa, sai dai wanda yayi mai kalmar safiha na ɗaukar dalla, dan kishiyan ar-rushd shine safiha, yana ɗaukan wautarwa, sannan kuma yana iya ɗaukan safiha shine jahila. To sai ka ce sai dai ba mai kin tafarkin Ibrahim ko addinin musulunci sai wanda ya bata, ya jahilta, kuma ya asarar rayuwarsa, kuma ya zama wawa, duk ya shiga cikin fassara, shine safiha. Wannan da wannan malaman Qur'ani da kuma malaman tafsiri da malaman fiqhu irin su Ibn Uthaymeen rahimahullah ke cewa duk wanda yake musulunci, duk wayewansa da certificate ɗinsa da ci gabansa a rayuwa da ƙere-ƙeren technology, ya zama safih shi ma. Dan a nan Allah bai toge bai ce duk wanda yake tafarkin musulunci illa man safiha nafsahu ne, kowane ne, duk ci gabansa a technology a duniya, duk ci gaban ƙasa, in ta ki musulunci ta shiga cikin wannan. Shi yasa duk inda Allah ya aiki da kalmar safiha za ka ga ya nuna wanda yake addini ne. Wa yaqulu fa yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kaga wannan alamar shine safiha. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamuna. Duka kalmar safiha ne, su ne sufaha, duka daga kalmar ne. Duk inda kaga Allah ya jingina da shine ga wanda yake musulunci, saboda babu jahilci kaman ka jahilci musulunci, babu bata da ya kai mutum ya bace bar musulunci, sannan kuma babu wawa kaman wanda bai fahimci addinin ba. Shi Illa man safiha nafsahu. Safiha kuma suka ce za a fasara da safiha nafsahu ne, saboda ai ya sa wa maf'ulin bihi nasaba, to da haka zai zama fi'ili ne muta'addi. Illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu, haqiqa mun zaɓe shi, shi Ibrahim nan. Laqadin nan tawkidi uku ana kaddara wallahi laqadi, kaga zaka samu Allah muqaddar qasam ne ko lamul qasam, sannan ga kadi kuma littahqiq. Wallahi laqad, haqiqa wanda yake tafarkin Ibrahim, yake addinin musulunci da Annabi Muhammad ya zo da shi, yayi asara. Wa laqad haqiqa istafainahu, mun zabi Ibrahim. Shi kuma da kalmar safa yasfu ne a nahu, safa yasfu, saboda harufan da aka kara daga cikin hurufin ziyada da ake aiki da su a sarrafa, shine akwai harufan da kake iya karawa a cikin kalma. Wa laqad istafainahu fid dunya, mun zabi Annabi Ibrahim a duniya. Duk annabawan da Allah ya turo, annabi ɗaya ne darajarsa a wurin Allah ta fita Annabi Ibrahim, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan shi dukkan wani annabi a daraja yana bayan Annabi Ibrahim, saboda wa laqad istafainahu fid dunya. Kuma kaga wani hikimar Allah ya nuna maka za ka iya addu'a sai Allah ya baka ɗan da ya fi ka. Shine kaga ai shi ya ce Ibrahim babansa ne, to Ibrahim ya yi addu'a, Ismail ya yi, sai Allah ya ba su ɗan da ya fi darajarsa ta fi tasu a wurin Allah. Wannan kuma duk uba baya kin ɗansa ya fi shi. Yanzu duk aikin alkhairin da za ka yi ko zan yi ko aran ma zai yi, idan ƴaƴanmu za su fi mu wannan farin ciki muke yi, saboda ba ka kin naka da ka haifa ya fi ka ko jikanka ya fi ka, kuma haka ya dace ya zama. Duk abin da ka koya a shekara ɗaya, in ka zo koyarwa sai ka karantar da shi a wata ɗaya. Musamman ka yi karatu lokacin da ba a ma samun kwamfuta, lokacin da arma yake haddan Qur'ani babu intanet, babu kwamfuta da zaka zauna kana yi. An yi ta yawon tsangaya ne, a allo ake rubuta, ba ma wutar lantarki, haka aka yi haddan Qur'ani a tsangaya, babu wuta. In gidan babanka akwai, kana zuwa tsangaya sai dai a hura wuta, kuna yi kuna konewa. Amma yaron yanzu ba da wanne yake ba, karatu ma sai a ce da kwamfuta za a yi, da laptop za a yi tilawa. Yan zamani ko. Wa innahu, lalle shi, fil akhirati, a lahira shi Annabi Ibrahim, lamina salihina, yana daga cikin mutane salihai. A lahira yana cikin su. A Qur'ani salihai na zuwa da ma'ana biyu. Idan kalmar salihai ta zo ta ita kadai a labarin annabawa, ba a kira wani mutum ba, to iya nufin mina salihina annabawa ake nufi. Kamar yadda ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, to sai ka ce lamina al-anbiya'i wal mursalina, minan nabiyina wal mursalina kenan, shine lamina salihina, dan shi da matsayinsa zai shiga cikin su ne. Amma a cikin aya ɗaya idan aka samu annabawa aka kuma samu salihai, to annabawan na keɓantuwa ga annabawa, salihai kuma mutumin ƙwarai da nagartarsa da darajarsa bai kai na annabi ba. Kamar yadda Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, sai ce was-salihina. Kaga an samu annaba a na farko, aka kira biyu, aka kira na huɗu kuma aka ce salihai. Kaga a nan salihi ba annabi ba ne. Amma asalin salihai idan a siffan annabawa ne, to yana nufin cewa salihan bayin annabawa yake nufi. Haka Annabi Ibrahim a lahira lamina salihina, yana daga cikin salihan bayi waɗanda Allah ta'ala ya zaɓe su. Kuma shi yasa ko da daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai duk annabawan da ya samu gaisuwar da suke mar, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, sai su ce masa marhaban bil akh as-salih annabi as-salih. Haka suke gaya masa, sai su ce muna maraba da zuwan dan uwan mu salihi da kuma zuwan annabi salihi. Haka suke gaya masa. Kaga kenan su ma sun amince da annabi salihi ne. Don haka bisa ga tafsirin wannan jerin gwanan ayoyi din, wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, su ake kenan ake nufi? Su ne annabawa ake nufi. Wallazina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihina. So kaga ana kiran wannan shine fi salihina nan fi nabiyina wal mursalina, tunda babu annabawa da ya zo kuma kissar an ka labarin annabawa ne, aka kira wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai. So wanda yake nuna maka kalmar salihina a tafsirin Qur'ani sai ka duba waɗanne ayoyi suka rigaye ta, sannan wanne ne suka zo bayan ta. Na'am.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Yaya muke da lokaci? Ayan za ta fasaru? Akwai lokaci za a iya yi ko?
Wannan ya gaya mana tun farkon karɓan annabci da manzancin Annabi Ibrahim. Abin da ya faru, Annabi Ibrahim a cikin jama'arsa suna bauta wa gumaka. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. To yana kalubalantar su riƙe gumaka a matsayin Allah. To sai yake ta neman Allah, yake ta neman wane ne Allah da ya halicci duniya da sammai da sai a bauta masa. Shi yasa a yanzu ba mu san daɗin musulunci na hakika ba, saboda musuluncin gada muka yi tun iyaye da kakanni. Wanda ya san ɗanɗanin musulunci, wallahi shi ne wanda ya tashi ya ta bincike don ya gane addinin gaskiya ya shiga. Ka je kai magana da irin su Dr. Abu Amina Bilal Philips, su gaya maka da suka musulunta, irin su Sheikh Yusuf Estes a America suka je, irin su Sheikh Abdulrahim Green a Ingila, su gaya maka wahalar da suka sha wajen neman addinin gaskiya gabanin su ga musulunci. Duba tarihin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, irin wahalar da ya sha gabanin ya gane addini. Amma mu yau mu samu a bulus, haka iyayen da suka yi, kakanninka, shikenan sai ka ɗauki abin da araha. Amma da ka wahala a neman sa, ba za ka yi wannan ba. To Ibrahim ya sha wahala wajen neman addinin gaskiya. Shi yasa daga farko dalilin saukan wannan aya, ya fara ganin taurari a sama, ya ce su ne Allah. Da suka bace, ya ce kai, bai dace bauta Allah mai bacewa ba. Sannan wata ta fito, ya ce to wannan watan ma fa akwai kaman mu'jiza da ita. Sai fara tunanin ko ita ce Allah da za a bauta wa, dan bai yarda duniya na ita dai kanta ba, dole akwai wanda ya yi ta. Sai ce to ko wata ce. Wata ta bace, ya ce kai, wannan wata ma ita ma ba ita bace Allah ne. Haka rana ta fito, ya ce to ga babban Allah ya fito. Da ta bace, ya ce shi baya so. Arama ba mu ayoyi guda uku a cikin Suratul An'am, ko aya ta 76 da 7 da 8 a jere. Falamma janna alayhi al-layl.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال إني بريء مما تشركون.
Jazakumullahu khairan. Dalilin saukan wannan aya, idh qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da Ibrahim ya ga taurari sun fito zai bauta musu, sai ga sun bace, ya ce wannan ba Allah ba ne. Yana ta contemplating. Wata ta fito, yana ta tunanin ko ita za a bautawa. Daga baya ce wannan ba Allah bace. Rana ta fito, daga ƙarshe ce ba zai bautawa rana ba. To a lokacin yana cikin wannan halin ƙaƙanikayi, sai Allah ya ce masa aslim, to ka musulunta. Sai Allah ta'ala ya bijirar masa da addinin musulunci, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin. Shi ne dalilin saukan wannan aya, don a cire shi a rudanin neman gaskiya da yake. Kaga mu yau mun samu addinin a kyauta ne, amma shi fa yake tashi ke cewa wannan duniyar ba ta yi kanta ba, akwai wanda ya yi ta. To ya ga taurari, ya ce to ko su ne suka fi komai a bautawa? Ya ce kai, ba su dace ba. Ya ga wata, ya ce kai, ba ta dace ba. Yana ta contemplating. Rana ta fito, ce kai, wannan fata ma fi. Daga ƙarshe ce kai, ba zan yi shirka ba, wannan su ma Allah ne yi su, akwai wanda ya ba su suka yi kansu ba. A wannan shi ne yake gaya kansa cewa akwai Allah da ya waɗannan. Daga ƙarshe sai Allah ya ce aslim, miƙa wuya ka musulunta. Sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na musulunta zuwa ga mahaliccin talikai. Rabbu, saboda wanda bai halitta ba bai dace a bauta masa ba. Wanda ya halitta shine ya dace a yi mai a bauta masa. Shi sa ya ce rabbil alamin. Al alamin kuma shine sammai da kasai da abin da ke cikin su. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. To haka Sai ce ya mika kai zuwa ga wanda ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai da duk abin da ke cikin su, shine Allah subhanahu wa ta'ala. So shine dalilin da qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, shine ya ba da kai, ya musulunta. Da wannan tafarkin musulunci da muke bi, Allah ya ce tafarkin babanmu ne Ibrahim. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Wa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Aya ta ƙarshe a cikin suratul Hajj, wanda yake bayyana mana tafarkin musulunci, tafarkin babanmu ne Ibrahim alaihi salam. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da darasin waɗannan ayoyi din, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya ji ɗan yayin mu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum.